Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake haɗuwa a cikin shirin Dimokuraɗiyya Gatan Talaka daga nan DTV Hausa, wanda ni Abubakar Ɗan Gambo zan jagoranta. A cikin shirin na yau za ku ji cewar Majalisar Wakilan Najeriya ta ce tana duba yiwuwar haɗe zaɓukan ƙasar nan a rana guda domin kaucewa matsalolin zaɓe da ake fuskanta. Sannan za ku ji martanin da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya mayarwa shugaban jam'iyyar APC a kan tsofaffin kansiloli da suka yi mulki zamanin Ganduje. Kazalika cikin shirin za ku ji cewar gwamnan Kano ya raba ma'aikatu ga sababbin kwamishinoni biyu da ya naɗa a baya-bayan nan. Sai ku biyo mu. Madalla. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin. Majalisar Wakilai ta ce tana duba yiwuwar gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na gwamna da kuma na majalisun dokoki a rana guda, a wani yunkuri na sauya tsarin zaɓe a Najeriya. Shugaban Majalisar Right Honorable Tajuddin Abbas shine ya bayyana haka a lokacin da ya karɓi tawagar wakilai daga Tarayyar Turai a Abuja, inda ya ce matakin zai inganta sai hancin zaɓe tare da rage kashe kuɗaɗe da kuma ƙara yawan masu kaɗa ƙuri'a a zaɓuka. Tajuddin Abbas ya ce gudanar da dukkan zaɓuɓɓukan a rana guda maimakon yin su a ranaku daban-daban kamar yadda ake yi a yanzu zai taimaka wajen kawar da ƙalubalen tsaro da matsalar rashin fitowar masu kaɗa ƙuri'a yayin zaɓe. Masu goyon bayan wannan ƙuduri sun bayyana cewa zai rage kashe kuɗaɗe da 'yan siyasa ke kashewa tare da rage hayaniya ta siyasa da ƙara yawan masu kada ƙuri'a da kuma rage matsalolin tsaro da ake fuskanta a lokacin zaɓuka. Wannan kenan. A nan kuma shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya buƙaci Majalisar Dokokin Najeriya da ta gaggauta amincewa da sabbin sauye-sauye na dokokin zaɓe don gudun haifar da tarnaƙi ga shirye-shiryen zaɓen shekara 2027. Farfesa Mahmud Yakubu ya bayyana haka ne a Abuja yayin wata ganawa da tawagar sa ido a kan zaɓe ta Tarayyar Turai ƙarƙashin jagoranci Barry Andrews, wanda shi ma ya jagoranci sa ido a babban zaɓen shekarar 2023. A farkon shekarar nan ne dai hukumar zaɓe ta INEC ta ake majalisar wasu dokoki da take so a yi wa gyaran fuska da suka hada da ta zaɓen wuri da zaɓen mazauna ƙasashen waje da gyara amfani da katin zaɓe na dindindin da baiwa hukumar ta INEC damar naɗa shugabannin zaɓe a jihohi da kuma samar da hukumomin sasanta rikicin zaɓe. Farfesa Mahmud Yakubu ya jaddada cewa amincewa da sabbin dokokin da wuri zai taimaka wa INEC wajen tsara shirye-shiryen zaɓe cikin nasara kafin babban zaɓen da ke tafe na shekarar 2027. Ta nan kuma wani sabon rikici ya kunno kai a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP sakamakon rushe shugabancin reshen jam'iyyar na jihar Akwa Ibom. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ta PDP Debo Ologunagba shine ya bayar da sanarwa ta rushe shugabannin reshen daga mukamansu tare da maye gurbinsu da wasu. Tama matakin ya fuskanci turjiya daga babban sakataren jam'iyyar na ƙasa Sanata Samuel Anyanwu, wanda ya soki matakin tare da neman yin watsi da shi. Yana mai cewa an ɗauki wannan mataki ne ba tare da sanin kwamitin zartarwa na jam'iyyar na ƙasa ba. To idan muka dawo nan Kano, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya mayar da martani ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Alhaji Abdullahi Abbas kan kalaman shugaban na APC game da tsofaffin kansiloli da suka yi mulki zamanin gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya magantu ne lokacin rabon haƙoƙin tsofaffin kansilolin na kimanin sama da naira biliyan 5.5 wanda gwamnatin mai ci a yanzu take yi. Gwamnan ya bayyana mamakinsa bisa yadda shugaban na APC ke ba da umarni ga tsofaffin kansilolin wai kada su ci amanarsu tare da yi musu alkawari za a biya su idan suka dawo mulki.
Kamar yadda muka yi muku alkawari cewa in Allah ya yarda nan zuwa Disamba ƙarshen shekara duka wannan bashi da kuke bi sai mun tabbatar da cewa mun biya shi. Yadda kuka ɗauki wannan abu da muhimmanci, ganin yadda kuke alfahari da wannan abin da aka yi muku, kuma yin la'akari da cewa su waɗancan sun zalunce ku. A jiya na duba social media, Sai na ga wani shugabansu wai ma gargaɗi yake, ba fa umarni ba, gargaɗi. Wai yana gargaɗi, yana umartar tsofaffin kawunsiloli wai kada su ci amanarsu, ikon Allah. Wanda suka cuta suka zalunta, wai kada su ci amanarsu, kuma yana ba da umarni. Ku ji fa wannan dictatorship, jari hujja na ƙarshe. To ni tambaya nake da ita, kada su ci amanar ku kaman yaya? Ku ne kuka ci amanar su, ko kuwa councilors ɗin bayan Allah ne suka ci amanar ku? Shin hassada kuke musu? To wato kenan kar ku karɓi kuɗin kenan shine cin amana, karɓi kuɗin?
Gwamnan jihar Kano kenan Alhaji Abba Kabir Yusuf. To dai akan wannan batu, mai sharhi kan harkokin siyasa nan Kano Aminu Adam Gwale ya ce abin takaici ne kalaman na shugaban APC akan tsofaffin kansilolin. Ya ce kamata ya yi Alhaji Abdullahi Abbas ya ankarar da gwamnan wannan lokaci Abdullahi Umar Ganduje bisa haƙoƙin na kansilolin, amma yanzu kalaman nasa tamkar cin fuska ne ga waɗannan tsofaffin kansiloli.
To idan za mu fuskanci maganar bisa adalci, to ai sun mare ni tsoffin councilors din. Yanzu misali a matsayin Abdullahi Abbas shugaban jam'iyya mai faɗa a ji, ai kaga kamata yayi kafin su bar gwamnati ya ba da umarni dukkan councilors ɗin nan a biya su haƙuƙuwansu, duk da kaga haƙuƙuwansu ne doka ce ta ba su, wasu furnitures allowances ne da sauransu. Domin ina iya tabbatar maka akwai councilor da ni ɗin nan ni na je na karɓe shi a kotu akan kuɗi ya narke masa, ni na karɓe shi na zai masa shauti. To amma ai magana cewa ma wai su bari sai sun da mulki ma, to ai rainin hankali ne wannan. Ya ci karo ma sun mai da su kamar ba su san me suke ba. Kuma ni duk da bana bin wannan gwamnatin bana yin ta, gwamna ya yi ƙoƙari da ya biya su hakkin su. Ni magana ta Allah da Annabi bana yin su, bana layin su.
To amma ba a ce kamar sun yi gajen haƙuri ba tun da jam'iyyar su ce.
To ai wannan ma rashin adalci ne. Na tabbata gwamna na lokacin da dukkan mutanensa commission ɗinsa an biya su nasu. Dan me councilor ba za a biya su? Kuma councilor sun fi kusanci da jama'a. Domin zaka ga akwai ƙasashen da zaka ga babu jihohi amma suna da local government. Ka ɗauki irin United Kingdom. Akwai local government suna kiranta da county council. Kuma ko local government reform da aka yi a Najeriya, aka tashi daga network authority system aka koma local government system, ai an yi ne saboda ita local government hukuma ce tafi kusanci da talaka. To amma a ce mutanen da suke cikin al'umma kuma haƙuƙuwansu ba a biya su ba, kuma wani ya zo ya biya, sannan kuma a ce wai in an dawo gwamnati za su biya, to kaga wannan ai wasa da hankali ne.
To yanzu kana ganin kenan kamar ko ita APC ko shugaban APC ya ɗan razana ne kada su sauya ta gaba ɗaya zuwa NNPP?
A to ai kasan ita daman tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta, in ji masu iya magana. Shi tun da mai faɗa a jini me yasa bai tirsasa gwamna ya ce sai an biya su ba? Wannan shi ne. Amma wani an biya su kuma ka ce wai dan me za su yi wai sai sun dawo kan mulki, wannan ya wasa da hankali ne wannan ai. Hankali ba zai da wannan ba.
Aminu Adam Gwale kenan mai sharhi kan harkokin siyasa a nan Kano. To har yanzu dai muna Kano. Gwamnan na Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya rantsar da barista Abdulkarim Kabir Maude a matsayin sabon kwamishinan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin jiha. Kazalika gwamnan ya rantsar da Dr. Aliyu Isa Aliyu a matsayin kwamishina a sabuwar ma'aikatar bunƙasa al'amuran kiwon dabbobi. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kuma rantsar da barista Salisu Muhammad Tahir a matsayin babban sakatare a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano. Da yake rantsar da sababbin kwamishinonin a yayin zaman majalisar zartarwa karo na 32 a yau Juma'a, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi kira gare su da su zama masu gaskiya da riƙon amana a yayin gudanar da ayyukansu. Ya ce naɗin nasu an yi shi ne bisa cancanta, la'akari da gogewa da ƙwarewarsu da kuma irin gudunmuwar da suke ba wa al'ummar jihar Kano a fannonin rayuwa daban-daban. To masu sauraro, abin da ya sauka kenan a yau cikin shirin na Dimokuraɗiyya Gatan Talaka daga nan DTV Hausa. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, ni da na gabatar Abubakar Ɗan Gambo nake cewa sai mun haɗu a shiri na gaba, mu kasance lafiya.